لا ينازعنك في الأمر.
To wato masu shishigi, wato shine Qurayshawan Makka, irin shishigi da suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su dinga gardama. In ya ce kaza su ce to don me yasa? In ya ce a daina cin mushe su ce a, ko ya ce a daina shan giya su ce a, giya ɗin nan da muka sha ba itace ba ne? Ai itace ne. Ai giya ɗin nan ai ba wani abu ba ne. Giyan nan ina ce abun nan ne muke tsumawa inabi. Inabi ba na Allah ba ne? Ai ba wani abu ne daban muka kawo ba. Ai Allah ne, inda baya so mu sha giyan da ba zai yi itacen inabi ba, wato ba zai yi bishiyar inabi mai yaɗo ba, da ba zai yi ba. Masu yin na dabino, to ai inda baya so da ba za a yi na dabino ba. In wanda suke shan bammi ya ce to ai da sai su ce to inda Allah baya so mu sha giyan ma bammin ma, ai da ba zai yi itacen ba, ai ruwan da itace ne na ƙasa wanda yake tsotsa yake yi, don haka ai shine ba laifi ba ne. Kamar yanzu wanda yake shan giya na burkutu sai ya ce ah to inda Allah ya ce ba kyau to ai da ba zai yi dawan ba, to me yasa Allah ya yi dawan? Tunda ya yi dawan kenan a sha. Kun gane irin wannan tawilin da suke kawa neman su birkita kan mutane. To sai Allah ya ce me?
وادع إلى ربك.
Kai dai abin da yake ciki kawai ka kira mutane zuwa ga Allah.
إنك لعلى هدى مستقيم.
To kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mabiyanka duka wato suna kan hanya miƙaƙƙiya, wato ita ce hanyar Allah. Don haka Allah ka ba mu mu gane hanyar gaskiya, mu bi hanyar gaskiya. Allah ka gudar da mu hanyar bata, bata mu bata. Kuma ba wayon mutum ba ne idan kun ga waɗansu sun bata, shiri'an nan Allah ne ya ga dama yake shiryarwa. Sai ki ga wata tafi ki basira, tafi ki wayewa, tafi shiga duniya, tafi ki riƙe kuɗi, amma bata gane abin da kika gane ba. Da yake wannan kyauta ne na Allah, wanda yake so sai ya shiryar da shi. Wannan shiri'an nan ka zama kana da imani ma, wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Kun ga duka sauran annabawa da suka zo nan an yi ittifaki cewa annabawan da suka zo sun yi magana akan ayi amana, ayi gaskiya, ayi adalci. Kun gane? Ayi gaskiya, ayi amana, ayi adalci. Kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin shi ma nashi ana ayi gaskiya, ayi amana, ayi adalci, duka yana daga ciki. Amma kuma shari'o'in daban ne, wuraren zaman daban ne, amma an haɗu cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Kuma sannan kuma an haɗu akan amana da adalci da gaskiya da riƙon amana na kuɗi da riƙon yanzu musamman ma riƙon amana na kuɗi.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
To Allah ya ce Allah yana umurtanku ku mai da amana ga wanda kuka ɗauka ga ainihin jama'a amanan, ku mai da musu. Akwai mutumin da wata fa mata waɗansu suna yi amma na san babu a Najeriya. Wata fa ajiya za a bata, amma ajiyan nan in an zo karɓa sai zama bashi. Wannan ba ɗabi'a mai kyau ba ne. Yanzu a anguwa idan aka gane mata mai riƙon amana sai kaga har nuna ta ake yi, a ce kai wance akwai riƙon amana, in dai kuna son amana ne ku samu wance, wance duk abin da kuka bata in dai amana ne ta iya riƙon amana. Menene haka? Mu musulmai ne. Wata ba za ki gane halinta ba sai harkan kuɗi ya shiga tsakaninku da ita. Wata za ka ga tana da kirki, akwai sammakon zuwa makaranta, amma in ta ci bashi fa bata da daɗin bashi, ai ta bala'i da ita. Ku yanzu ku kuna jin daɗi, yan uwanku sun ɗan samo kuɗi sun fara kasuwanci, madadin su ma su ɗan tashi su samu kuɗi har su ɗan fitar da zakka, su ma su ɗan ba ma mazajen su zakka, mazajen su in sun ba ma mazajen su zakka, mazajen su ma su ɗan ƙara aure. Amma kuma ku kuma amma sai ku je ku ci bashin ta ku hana ta. Wata ba a dalilin cin bashi ta ci bashi ta hana mutane bashi, wala sai ta kare sim ɗinta, sai ta kare sim ɗinta. Wata duk lokacin da aka kira ta sai ta yi bata da lafiya, sai ka ji tana ba da lafiya, ba da lafiya. Allah ya kawo sauƙi. Kuma wallahi tana nan lafiya kalau, ta cinye kuɗi ne ba ta so ta biya. Wata ta je ta ci bashin gyaɗa, za ta yi kuli-kuli, ta cinye ta ƙi ta biya. Wata ta je ta ci bashin kai. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.